Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka ku manta ku danna mana alaman like ga wannan video idan ta burge ku, sannan ku tura wa 'yan uwa ga abokan arziki. Ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah muna gani za mu bashi amsa. A yau na zo muku da wani abu mai mahimmanci ne wanda ke faruwa kwana-kwanan nan, yau da jiya, ina ganin shekaran jiya hakan nan, tunda WhatsApp ya samu matsala, ya fara samun matsala, mutane suna ta kawo labarun ƙarya da sauransu. To a yau insha Allah zan bayyana abin da ke ciki da kuma gaskiyan da ke ciki. Don haka ku biyo mu cikin bidiyo ɗin. To alhamdulillah, abu na farko shine akwai wani labari da ake ta yaɗawa kwanan nan, jiya da yau kenan, wanda wani mutum ya yi magana da Hausa yana ta cewa kowa ya ƙoƙari ya yi tura wannan audio ɗin zuwa groups da 'yan uwan shi da sauransu, in ba haka ba za a yi mishi kaza, za a yi mishi kaza. To wannan labarin ƙarya ne, ko ai yana cewa za a kulle WhatsApp, za a menene, WhatsApp zai ɗauke. To duk wannan labarin ba gaskiya ba ne. Idan kuka duba labarin za ku ji yana cewa shi Mark ya siya, wanda mai Facebook ya siya WhatsApp kwana-kwanan nan. Kuma idan kuka duba za ku ga shi Mark shi mai kamfanin Facebook da WhatsApp da Instagram ya daɗe da siyan WhatsApp ɗin ma, ba wannan shekaran ya siya ko shekaran ba, ya daɗe da siya. To idan kuka duba kun ga labarin ya nuna ma ƙarya ne kenan. Sannan idan kuka duba page, idan mutane duk wanda yake jin Turanci sosai zai iya bibiyan page ɗin shi Mark a Facebook, wanda za ku ga an sa alaman, wato alaman Mark, blue mark a ɗan sama kaɗan, wato shine page ɗin shi. Za ku ga bai rubuta wannan abun ba tun yanda aka samu matsalar nan na 6 hours wanda WhatsApp ba ya ɗauke 6 hours ɗin nan, ya yi magana ya ce a yi haƙuri, ya ba da haƙuri, insha Allah za ana kan gyara ne da sauransu. To tun daga lokacin bai ma sake yin wani rubutu akan page ɗin shi ba. Don haka wannan maganan da ake ta yi, ake ta turawa ta voice ɗin na minti 1:44, maganan nan ƙarya ne, babu shi. Ya ma daɗe maganan nan, kuma magana ya wuce yanzu. Bai kamata a ce duk wanda ya gani yanzu ka ta yaɗawa ba. Kana gani mutane duk group ɗin da ka shiga sai kaga an tura wannan group ɗin malamai, an tura group ɗin wa'azi, group ɗin karatuttukan littafai, duka ko ina ka shiga sai kaga ana ta turawa. Bai da amfani gaskiya. Idan kuka ga irin wannan, ku hana turawa a cikin group ɗinku, sannan ku faɗa wa mutane wannan maganan ƙarya ne saboda su daina yaɗa jita-jita, bai da kyau. Sannan akwai kuma na biyu shine labarin da za ku je an yi shi da Turanci. Akwai wanda shi ma an yi shi da Turanci, shi ma wannan labarin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Me yasa na ce ba gaskiya ba ne kuma ƙarya ne? Idan kuka duba voice ɗin da aka yi ma, an yi amfani da shi voice ɗin wannan ne, voice ɗin computer, ba normal voice ɗin mutum ba ne wannan. Wani ya ce wai kamar yadda shi mai audio ɗin ya faɗa, ya ce ko ya faɗa akwai wani ma'aikatan su Facebook ɗin ya ce shi yake magana. To wannan maganan ba shi yake magana ba, wannan maganan computer ne, ba maganan mutum ba ne. Kuma mutumin da ya yi magana ya ɓoye muryar shi, ya ɓoye, bai son ya yi magana ƙila saboda ka a gane shi, shi ne ya amfani da voice na computer. Sannan abu na ƙarshe, ko in ce na ƙarshe, na kusa da ƙarshe shine akwai kuma rubuce-rubuce wanda za ku ga mutane suna ta rubutawa da Turanci, musamman na fi gani da Turanci, ana cewa za a kulle WhatsApp ɗin shi ma nan da 24 hours ko kuma nan da ƙarfe 6 makamancin haka. Duk da Turanci na ga rubutu kala-kala ana ta yaɗawa. To duk wannan rubutun bai kamata a ce kana yaɗawa ba. Idan ka gan shi kawai ka bar maganan, ka bar shi, ko kuma ka faɗa, sannan ka faɗa ma 'yan group ɗinka ko kuma mutanen ka ce ku daina yaɗa wannan maganan nan, ƙarya ne. An tabbatar da ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Don haka a kiyaye. Sannan abu na gaba shine abin da nake son ka gane a nan, mutane suna ɗauka wai datan da kuke sawa WhatsApp su suke cinyewa da sauransu. A'a, su ba su ba ne suke cinyewa. Yawancin abin da ma irin website ɗin nan suke amfani, yawanci tallace-tallacen da kake gani ana ɗaurawa, duk su ne abubuwan da ke jawo kuɗi. Ba wai saboda ka yi chatting ba ne ko ka sa data shine yake zama za a cinye kuɗinka. Ba wai saboda haka ba ne. Ba saboda haka ba ne gaskiya. Yawanci tallace-tallace da kai dai ka sa number ka ɗin nan shine kawai kana registering, to suna da wannan commission da sauransu, amma ba wai saboda ka sa data ba su suke kwashe maka data, duk ba wannan ba ne. Don haka abu na ƙarshe ina ƙara maimaitawa, hanyar da za a daina yaɗa wannan shine Duk lokacin da kuka ga an yaɗa muku a cikin group ɗinku, sai ku yi ƙoƙari ku faɗa wa 'yan group ɗin, ku ce wannan maganan ƙarya ne, kuma a daina yaɗawa. Admins da suke cikin group ɗin su daina, su faɗa wa jama'an su daina yaɗa wannan ƙaryan, saboda wannan jita-jita ne, bai da kyau gaskiya. Ko a Musulunci jita-jita bai da kyau. Don haka sai a kiyaye, sannan a daina yaɗa duka irin abubuwan nan. Duk da yanzu mun ga yanzu a technology ya zo, kuma an samu na'urori na ayyuka kala-kala. Wani maganganun ma idan aka yi sai ka ɗauka gaskiya ne, kamar wannan shi wanda aka yi amfani da voice over, wanda ya yi amfani da voice ɗin computer, za ka iya ɗauka maganan gaskiya ne, kai ka ta ɗauka. A'a, ya kamata duk wanda aka kawo maka labari ya kamata ka fara bincikawa, ka tabbatar daga masana. Ai akwai masana, akwai wayanda suke aiki a Facebook kuma 'yan Najeriya Hausawa ma, akwai ma'aikata, akwai 'yan gidan rediyo wayanda za ku ga suna kawo labaru ingantattu. Sai ku fara bincike daga wajensu tukunna kafin ka zo ka fara yankewa, ka ta yaɗa shirme, kana ta yaɗa shirme. Kaga mutum mai hankali amma yana ta yaɗa shirme, bai tsaya ya bincika ba, bai tsaya ma ya saurari voice ɗin da kanshi ba, ya saurari kawai yana gani an ce ka tura, kawai ya tsorata. Ko da yake ba laifinka ba ne, mutane na ga sun tsorata sosai saboda yanayin wannan abun da aka ce za a kwashe, za a kulle WhatsApp ɗinka, kuma za ka dinga biyan WhatsApp. To wani zai tsorata ya ce, "Kai, yanda ake fama da wahalar nan, a ce a kulle min WhatsApp, ai in dinga biyan kuɗi ga WhatsApp, ai na samu matsala." To ina ganin saboda wannan ya tsoratar da mutane gaskiya sosai. To don haka a daina yaɗa jita-jita. Sannan duk lokacin da aka yaɗa, ku faɗar da jama'a, ku faɗa mu jama'a cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne, a daina yaɗawa. Sannan ku bibiye shi kamfani ɗin Facebook, shi mai Facebook, idan kuka bi shi Mark, idan kuka duba page ɗin shi da kuma ma'aikatan wayannan duk, in kuka duba page ɗinsu za ku ga suna yawan faɗa idan an samu matsala, za ku ga sun faɗa. Idan aka samu ci gaba duk za ku ga sun faɗa. To don haka idan kana son ka tabbatar da maganan ka gaskiya ne, a maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba, sai ka je page ɗin shi ka duba. Kuma kwanakin baya ma, ko kuma in ce kwana 3 ko 4 baya, na ga wani hoto shi ma ana ta turawa, ana ta cewa wai za a ƙara kulle WhatsApp nan da 24 hours ne ko na manta. To mun yi, idan ka duba blog ɗinmu, mun yi rubutu a kai, mun sa, idan ka duba mun yi rubutu, zan ijiye link a description ga wanda ba su karanta ba. Mun yi crossing ɗin hoton, wannan hoton ma wanda ma ya zana shi bai ma iya zanawa ba, saboda kana duba hoton zaka ga bai yi kama da yanda hoton, yanda pages na Facebook yake ba. Duk sun akwai gyare-gyare, kuma maganan nan ka iya kana gani ka san ƙarya ne in dai zaka kula da kyau, zaka natsu ka duba da kyau. To wannan shine abin da na kawo a yau. Yau ba mun kawo mu koyar da wani abu ba ne, yau mun kawo ne mu yi dan faɗakarwa akan abubuwan da ke faruwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin mai albarka, AJY Media. Sannan ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki su ci gaba da bibiyan mu su ma. Muna godiya. Ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah muna gani za mu bashi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.